Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma ga mu da jaruma celebrity wanda duniya ta sani take yayi a wannan masana'anta ta Kannywood. Jaruma, ki ga masu kallon ki sunan ki.
Assalamu alaikum, sunana Tima Bisa, jaruma a masana'antar Kano. Ina farin cikin sanar da 'yan uwa da abokanan arziki ƙayataccen fim ɗinmu mai suna Mai Bleaching a tashar mu ta Hausa.
DZ Hausa TV su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren fim tare da haɗin gwiwar DZ Film Production, su suka yi ruwa da tsaki wajen kawo muku wannan shahararren fim. To yanzu da farko, fim ɗin Mai Bleaching kuke ɗauka ko?
Eh, muna ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching.
A cikin fim ɗin Mai Bleaching a mai kika fito?
Eh, na fito a
Eh, mu je, a me kika fito a fim ɗin Mai Bleaching?
Na fito a Bara'atu, kamar Firdausi, wadda take ɗora Firdausi akan irin hanya dai gurɓatacciya za a ce ko ma me dai akan ta fara harkar bleaching.
To, a'a, ita baƙa ce kenan.
Kai, sosai ma kuwa.
Wulin? Ta kai mayafin jikinki?
Wala kaɗan ne ba ta kai ba.
Kuma mai kwanke ki ba ta shawara ta Allah da Annabi, ki ce ta shinga shafa wadda ta buƙaƙe ki a ɗora ta akan tafarki da za ta yi bleaching.
To ai ka san rayuwar ce dole sai da kwaskwarima.
Allah! Kuma in ji Hausa suka ce mata sai da gyara.
Ƙwarai.
Sai da kwalliya.
Sai sosai.
Gaskiya ne. To yanzu a wanne sin aka yi a cikin fim ɗin Mai Bleaching wanda ya baki wahala kafin ki gabatar da shi?
Eh to, ni dai gaskiya ba sin ɗin da aka bani ya wahalar da ni.
Ki ce kowanne aka faɗa ki Successfully.
Kowanne. Haka nake zuba shi.
Wani sin aka yi ya burge ki?
Eh to, sin ɗin da aka yi ya burge ni duka ma dai sun burge ni.
A'a, baki da wanda ya fi burge ki sosai sosai?
Eh, ina da shi wanda na zo wajen Umman Firdausi take cewa
Dan Allah dan Annabi.
Kin ga wallahi ina magana, a'a muna ji, wanne sin ne ya burge ki?
Eh to, sin ɗin da ya burge ni wanda na zo wajen Umman Firdausi, irin take nuna min da ita da baban Firdausi su fa wannan harka da nake shafa mai ina wasan ina jin daɗi ina ke hutawa yana burge su, su ma suna so su ga yarsu ta fara. To wannan shi ya fi burge ni.
Suna so su ga ga su baka.
Eh, a ce
ke kuma ga ki fara har ta take maman ne ko kuma a'a?
Eh, gaskiya ni ma ban ne asali da yara ma bi na suke suna tsokana ta saboda baki.
Amma yanzu kin wanke fata, kin ɗashe fata, kin yi jajajir.
Sosai.
Gaskiya ne. To mun gode sosai da wannan ya tattaunawa da muke da ke. Ga mun za ka allocation ɗin fim ɗin Mai Bleaching a tashar DZ ta Hausa TV tare da haɗin gwiwar gidan da Ada TV suna suka ɗauki ne kawo muku wannan shahararren fim mai suna Mai Bleaching. Mun gode sosai. Ka riga sunan masu kallon ki, sunan ki na gaskiya da kuma sunan ki da kika fito a cikin fim ɗin Mai Bleaching.
Eh, sunana na gaskiya Tima Bi Fasaha ko?
Eh.
So sunan kuma da na fito da shi a fim ɗin Mai Bleaching shine Bara'atu.
Mun gode.
Na gode.
Sai ai sati ban da tana sanar da Firdausi ba. In ko ba za ki bleach ma yake ba gidan nan. Yaya maza suna na suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na isa ta ƙi masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Masoyanmu maza da mata, akwai wani shahararren fim ɗinmu. Akwai barkwanci, akwai nishaɗantarwa, akwai faɗakarwa. Watan sunan wannan fim ɗin namu Rasa Kunya. Masoyanmu, kar ku bari a baku labari. Wallahi fim ɗin nan ya samu tsare-tsare masu kyau. Kuma sannan in za ku neme shi, za ku neme shi a YouTube channel mai suna kamar haka: DZ Hausa TV. Na gode masoyana.
Ina masu jiran fim ɗinmu mai bilicin, to albishirin ya kusa zuwa nan ba da daɗewa ba. Don haka ku je YouTube ɗinmu DZ Hausa TV, ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙaraurawa domin kallon wannan ƙayataccen fim, domin samun fina-finan barkwanci da cin dariya. Ku garzaya DZ Hausa TV, ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa. Na gode.